Shi dai na shi ce hadimi. To wancan lokacin kaga ya wuce, sai dai a bata wani mai muhimmanci. In aka san saliha ce, ta samu tarbiyya ta gari, kuma iyayenta na gari ne, sannan ausat kewayenta da zaga-zaga da take rayuwa nagartattu ne, to sai ba ta gida. Amma in tarbiyyarta ba ta gari ba ce, iyayenta ba a aminta da salihancinsa ba, zaga-zaga take ce ba mutanen kirki ba ne, ba a ba ta gida. In aka ba da gida za ta zama magajiya. To ne ba a so. Eh. Amin. Ko mota in ya bata ƙarshe sai ta dinga tuƙa da kanta kuma ta miƙe ƙafa, shi ma ga ɗan shiga wani abu. Amma akwai wata mota ta haya da za a samu kuɗi kamar hayis ɗin nan, kamar su a daidaita sahun nan, wannan sai ya saya ko guda 10 ne ma ya bata, sai a dinga neman mata kuɗi a ciki shi kenan. In akwai ta rumfar kasuwa wani shago sai ya bata. Amma wanda za ta je ta zama magajiya wannan ba a bata ba, ko ta je ta kanta dinga yawace yawace da kanta tana tuƙe tuƙe ta je inda ta ga dama, shi ma sai a kiyaye. Lura ake da tarbiyya da iyaye da kuma zaga-zaga da ake ciki. Ai ko gaiba da ake ba mace in mijinta ba a gan shi ba, ai abin da alƙali yake lura da shi kenan wajen ba ta lokaci. Akan lura daga ina ta fito, wace irin tarbiyya ta samu, wani irin shekaru ne da ita, sai a yanke abin da zai fi zama maslaha gare ta, maslaha ga musulunci. Abin da ake lura da shi kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dangane da kuma waɗanda ake ganin cewa idan ya saki mace a raba dukiyar mijin biyu a bata rabi, to salarinsa kuma za ta iya ta dinga samun rabi, shi yana samun rabi. Wannan ya yake?
Allah sarki. A to wannan ai karatu ne wannan. Sai mutum ya saki mace a raba salaran sa biyu a dinga ba ta rabi, ai ba karatu ba ne. Ko a raba dukiyar sa biyu a bata ba karatu ba ne, san zuciya ce kawai. Shi abin da ake magana taqiqul manat, ba a yin sumogal na fatawa a ɗauko ta wata ƙasa a saka. Dan kaga wata ƙasa suna yanke hukunci ba ka ɗauko kurin nan ka fili ka ɗauko ƙasar ka ka ɗora ba, ba daidai ba ne. Mutanenmu suna da irin wa'annan abubuwan. Mutum kawai yana karance-karancensa bai shi da ilimi sosai, kawai ji labari sai ya ɗauko shi zai ɗora al'ummarsa. Ko da shekara da wani ya rubuta wani littafinsa yana ɗauko fatawoyin ƙasashe, kamo ka ce aka jefe shi da shi. An taɓa ɗauko fata wata ƙasa ka kata wata ƙasa? Me za a yi? Akwai ƙasashen da na Larabawa kiwo suke yi. Mutum zai auri mace yana da raƙumi ɗaya, mata ce za ta dinga kiwon raƙuman yana ba ruwansa, ta kula da su su dinga hayayyafa, sai ya zama yana da raƙumi 1000. In ya sake ta sai ta koma gidansu ta zauna ta wanke hannunta ba ta da komai. To wannan masana fiƙihu da masana usulu dole su yi ijtihadi a yi doka cewa in ya kuskure ya sake ta a raba dukiya biyu a bata rabi. So da ta tara masa dukiyar, a nan ita take maka aikin? Ko tafi kasuwa kai wani kurin ƙato zai ce a ɗauki kuɗinka a bata, ita kuma tana jin daɗi don son zuciya. Ba karatu ba ne wannan. Akwai hikimomi a can da ake taƙiƙul manaɗi ake kiransa a ilimin usulu. Babu da wanda za ka tabbatar a cewa wancan ku akwai maslaha, in ba a yi ba zalunci aka yi, a nan kuwa aka yi wannan zalunci aka yi kuma ana ba yi adalci ba. A gani? A nan abin da alƙalai sukan yi shine ya fi zama daidai. Ta auri mace ya nukurkushe ta, ya zo ta haɓe kurin ya kore ta, za ta lalace, ce to ya sama mata gidan da za ta zauna da yaran, da ɗakin da za ta kwana da yaran, ɗakin da yaran za ta kwana da ko in ta yi baƙi ga ɗakin da za su kwana, za ce sai an mata wannan. To kaga wannan an yi dan maslaha, ba a bata shiga cikin yawace yawace ba. Da azumin na kota da kanta ta rubuto min takarda, an sake ta an ƙyale ta. Ko sai ta ga tunda ba ta da yadda za a yi, sai ta ga al'aurata ita ce jarin ta kurin. Ran da na yi lakca a kan a'anana Allahu ala ri'ayati wa da'ihi, Allah taimake masa kiyaye ajiyar da ya ba mu Ta gaɓoɓi guda bakwai ɗin nan da lissafa a ciki akwai al'aura, sai ce ita bata san haka ba. Amana ce, ba dama a biya buƙata sai da izinin Allah. Sai to ita an sake ta ga yara, ya wace wacen take da shi take samun ta, to daga yau ta tuba. Da kaga zalunci ne wanda mutum ya sake ta ya rubu da ita, ba ruwansa da 'ya'yan, ba ruwansa da ita akan wannan. To irin wannan ake kula ya za a yi, amma a ce a ƙwace dukiyarsa. In yana da mata huɗu ya saki ɗaya, an ƙwace dukiyar da shi da sauran ukun da 'ya'yansu suna da ita kai tana da rabi. Me aka yi a wannan? Shine Allah taimake mu kiyaye. Wato abubuwa ake ta yi da za ga ana ta yin su ga sanan dai, wani yana yi ne don ya daɗaɗa wa waɗansu, amma shari'a ake kallo da Allah in za a yi abu. Allah taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.